Hikima Hausa TV.
Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu.
Mun zo ne domin mu karrama shi mai girma sakatare na wannan ƙungiya game da abubuwan da ya kawo na ci gaba a cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda in ban manta ba, a last month April ya cika shekara ɗaya a kan wannan karagar mulki. Kuma shekara ɗayansa da ya yi ya fi shekara 4 da wasu suka yi a baya. Kasancewa mu ba wai mulki ya fi kowa ba ne, a'a, amma dai yanzu ne muka san an samu sakatare na walwala da jin daɗi na alhazai. Saboda yanzu ne kujerar ma ta fito, mutane suka san menene ma mahimmancin ita wannan kujera. Na biyu kuma za mu jinjina maka kasancewa a cikin wannan shekara da ya a cikin ita aka kawo Hajj Camp, wanda da ba mu da ita a cikin jihar Bauchi. In an je nan Game Village, a wajen ake sace-sace, wasu a musu kidnappers, kasancewa ba mu da waje wanda ya zamo safe, wanda zai zama an killace shi, wanda zai tafi aikin hajji yadda ya kamata. Kuma wannan nasara ba ya samu komai ba ne, ya nemo nasaba ne daga shi karan kansa jajirtaccen gwamna da muke da shi a jihar Bauchi. Kasancewa gwamna ne mai kishin al'umma, gwamna ne mai son ci gaba, shi yasa duk wanda ya zo wannan gwamnatin da niyyar ya tara dukiya ne, za ku ga suna ta fita a cikin wannan mulki.
State you, we trust you. You justify to the people Bauchi State as the true son of the soil. Congratulations on your successful feat. One year in office, our available is. Congratulations.
Wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Sulaiman alaihi salatu wa salam. Godiya ta tabbata ga Ubangijin mai girma gwamna Bala Abdulkadir Muhammad, abokaina da ƙannena, abokanan gwagwarmaya ta siyasance, abokanan aiki na, 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin na ce wani abu, al'ada ta ce da lokacin da aka kawo mana ziyara, nakan zaɓi wasu daga cikin ma'aikatuna su karanta jawabina, ba don wani abu ba, saboda bakin mu su san uwar mu ɗaya uban mu ɗaya a wannan ma'aikata. Ba wani bambanci a junanmu tun daga A har Z, tun daga nan ba ta ɗaya har zuwa nan ba ta 100. Amma kafin na kai ga haka, zan ba da daraktoci na haƙuri da 'yan jaridu, ku yi haƙuri na riƙe ku lokacin sallah yayi, duk da cewa akwai azumi a bakinmu. Na gode da wannan dama da kuka bani. Kafin na kai ga haka, zan ɗan yi sharhi kaɗan. Sharhin da zan yi shine, na ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka zaɓe ni, kuka ga dacewa ta da cancanta ta domin ku zo ku karrama ni a gaban aiki abokan aiki na. Amma wannan karrama gaba ɗaya gidan aka karrama. Abu na biyu, zan ɗan baku labari kaɗan wanda ba amfani na faɗa a nan, amma ina so in nuna Allah isasshe ne, Allah iko ne, Allah tutar mulki ne man tasha. Ko ana so ko ba a so, in Allah ya tsara abu sai ya faru. Domin a matsayinmu na wanda muka yarda da Allah, muka yarda da manzon Allah, muka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mun shirya shiri tsaf kamar ɗakin amarya cewa Allah ya isa da mu. Ko da rana ko da daddare, ko kana tsaye ko kana kwance, ko ma kana bacci ko ba ka bacci. Labarin da nake so na baku, gwamnatoci da yawa sun shuɗe a jihar Bauchi wadda ba sa son jihar Bauchi, ba sa son al'ummar jihar Bauchi. Bayin Allah daga cikinmu suka hana idon su bacci. Allah ka ji tausayin al'ummar jihar Bauchi da jihar Bauchi. Allah kuma ya ji tausayin mu ya kawo wannan bawan Allah Bala Abdulkadir Muhammad. Ya ga dacewar mu duk da ƙarancin shekarunmu, ya ce mu zo mu taya shi riƙe amanar al'ummar jihar Bauchi. A Ake ta cewa mun yi ƙarancin shekaru, ba mu da wayewa, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Mutane sun kasa fahimtar cewa Allah ne mai riƙe komi, ba bawansa ba. Ina ba ku misali da kaina, lokacin da za a bani wannan kujera ana ta cewa ni yaro ne, na yi yarinta, na yi yarinta. Mai girma gwamna ya toshe kunnensa, ya yi abin da zuciyarsa ta tsara masa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya sa na muku wannan shimfiɗa, ku matasa ne kamar ni, hakkinmu ne a jihar nan mu tashi tsaye mu sanar da al'umma, mazanmu da matanmu, musulman cikinmu da kiristocin cikinmu, cewa lokaci ya zo da ya dace mu fahimci cewa Allah ya ba mu shugaban da yake son mu ci gaba. Allah ya ba mu shugaban da al'umma ne a gabansa da jiha a gabansa, ba dukiyar da za ta zo daga Abuja ta shiga baitul malin jihar Bauchi a juya ta wani wuri mu al'ummar Bauchi ba mu sani ba. Da haka babban al'amari a gare mu shine mu tashi tsaye mu fahimtar da mutanenmu na jihar Bauchi cewa wannan Bala Abdulkadir ɗan Duguri yana son jihar Bauchi, yana kuma son jihar Bauchi da al'ummar jihar Bauchi ta ci gaba. Babban abin da ake buƙata shine a gaya ma al'umma su yi haƙuri, su yi uzuri, su yi juriya a wannan bawan Allah ɗan Duguri, sannan a taya shi da addu'a. Domin duk lokacin da Allah ta'ala ya ba bawansa shugabanci, babban abin da al'ummarsa ya dace suna masa shine addu'a. Idan aka hango wani kuskure da gwamnatin take a ƙarƙashinsa, a bi hanya mai tsafta ta hankali ta mutunci wadda musulunci ya amince da ita, a ba shawara cewa yadda ake aure kaza ba haka ya dace a yi ba, wuri kaza kaza ya dace a yi, maimakon a je ana ɓatanci, ana Allah wadai, ana zagi. Da lokacin da al'umma suke daidaita shugabansu, Allah sai ya basu da dabararsu. Haka ne malaman cikin shugaba ba abin da yake buƙata sai addu'a, addu'a, addu'a. Wa'yanda ba su yi mana komi a jihar nan ba ma mun yi haƙuri mun zanna da su, ina labarin ɗan Duguri wanda yake mana abin arziki a jihar. Idan aka taimake shi da addu'a, wallahi sai ya ninka abin da yake. Allah ta'ala ya haɗa kanku, Allah ya haɗa kanku domin ku yi hidima ma addinin musulunci, ku yi hidima ma uwarmu ubanmu jihar Bauchi. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa in dai Bala Abdulkadir ɗan Dugurin da na sani, wanda kuka sani, wallahi ba zai ba jihar kunya ba, kuma ba zai ba da al'ummar jihar nan kunya ba. Wayanda suka zo suka yi bilin bituwarsu da bigi bagiransu da tukunsu, mun yi haƙuri da su, ballantana ɗan mu tsatsan mu ɗan jihar. Allah ta'ala ya sa albarka a wannan tafiya taku, Allah ya muku jagora, Allah ta'ala ya ba ku haƙurin zama da junanku, Allah ta'ala ya ba ku damar tallafa ma wannan gwamnati da shugaban wannan gwamnati Bala Abdulkadir Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku kasance
da Hikima Hausa TV.
Hikima Hausa TV.
Hikima Hausa TV.
Da Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alƙawari.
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 Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum.
Wanda ya shafi zamantakewar mutane, tarbiyya da ilimi, ɓangaren addinai, ɓangaren
al'adu, kasuwanci,
al'adu, siyasa da sauransu.
Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alƙawari.
Tattabara uwar alƙawari.
Komin dare gida kika kwana.